Allah yana gwada al'ummar jihar Kaduna da wayannan fir'aunan da Allah ya ba su shugabanci. Wayanda aka tayar ma da hankali da wayanda aka ji ma ciwo, ina ƙara ba su haƙuri. Allah ya ba su lafiya. Allah ya kiyaye kuma ya sauwaƙe na gaba. Wannan wurin an biya zami wannan taro tun 11. Aka tura 'yan sanda suka rufe wurin, wai ba za a yi taron ba. Ba mu san dalilin ba. Za mu ɗauki wannan magana kuma za mu sa a binciki waye ya gaya ma 'yan sanda su yi haka. Kuma Allah ya yarda sai ƙarfinmu ya kare. Amma na gaya ma abokan aiki na cewa dole mu zo nan mu ga wanda ya ce ba za a yi taron ba, domin mu ga fuskan shi. Mu san sunan shi. Domin ƙasar nan na da dokoki, tana da tsari. Kuma ya kamata duk lokacin da aka taɓa hakkinka, kada ka yafe, ka bi hakkinka. Haka ne za a gyara ƙasa. Shi yasa muka dawo. To alhamdulillah, da suka ji muna zuwa sun tsorata, sun gudu, domin sun san abin da suke ya karya dokan aikinsu na ɗan sanda da kuma dokokin ƙasa. Amma kun ga abin da suka, sai suka turo ‘ya'yan talakawa, an ba su ƙwaya da abubuwan maye su zo su yi ta'addanci. Allah ya sauke. Da shi gwamnan da kwamishinonin shi za su sa 'ya'yansu su zama cikin 'yan ta'addan, kila da mun san da gaske su. To amma 'ya'yan talakawa suke sawa. Shi yasa Allah ba zai basu ci gaba da wannan. Mu kuma a jam'iyyar mu ba abin da za mu ci gaba da yi sai neman al'umma. Kuma kullum halayensu da ayyukansu na sharri da rashin yin ayyukan alkhairi shine ke mana kamfen. Saboda haka kada mu damu, kada mu yi tsoron kowane shege.
Sai jinin Sardauna.
Kuma Duk wanda ya ɗauka ta'addanci ko ƙarfin shi ne zai ba shi mulki, Allah zai nuna masa.
dodo sai raɗa.
Mu ga Allah muka dogara. Kuma abin da muka sa a gaba shine mu dawo da jihar Kaduna kan tafarki na daidai wanda muka ƙoƙarin ɗora ta shekara 8 da muka yi shugabanci. A cikin shekara 8 ɗin ba mu taɓa tura 'yan daba su hana ɗan siyasa yin wani abu. Shekara 8 ba mu taɓa kiran hotels mu ce kada su bari a yi taron siyasa. A cikin shekara 8 ba mu taɓa tura 'yan sanda ko jami'an tsaro su rufe wani wuri su ce kada a yi taro ba.
Gaskiya ne.
Amma Allah yana gwada al'ummar jihar Kaduna da wayannan fir'aunan da Allah ya ba su shugabanci. Dole mu haɗa kanmu kuma mu jajirce, mu tabbatar da cewa zaɓe mai zuwa mun kore su daga sama har ƙasa. Kuma duk wanda aka taɓa hakkinsa, daga Hajiya Aisha Galadima da aka sa aka rufe ta a prison babu dalili wurin shekara 1, da Bashir Sa'idu da aka kai shi prison kwana 50, da Jafaru da aka kai shi prison shi ma kwana 28, da sauran mutane ɗa'an waƙa da sauransu da aka kama aka rufe su ba su yi komi ba. Kai ƙara wurin Allah, amma su rubuta su aje. Akwai ranar da duk waɗanda suka yi musu wannan, in Allah ya yarda, sai an tuhume su, an hukunce su.
Insha Allah.
Saboda haka duk wanda ake ciye mutunci a jihar Kaduna yanzu kada ya damu. Saura shekara 1 ne da 'yan kai. Allah ya yarda. Muddin muka haɗa kanmu, ba mu sa son zuciya ba, muka kora wannan azzalumai.
In Allah ya yarda za mu ƙara neman ku a yi babban taro da ya fi wannan.